Ma jami'a yanzu ita za ta dinga ɗaukar limami a matsayin limamin jami'a gaba ɗaya, sannan kuma ta naɗa masa mataimaka, wato deputies. Sannan na ƙarshe a cikin wayannan matsaya da aka samu shine na biyar, wanda aka ja hankalin ita majalisar gudanarwa ta jami'a ya kasance daga yanzu za ta zuba ido dukkan dokoki da ake na university da dokokin ƙasar Najeriya sun yi aiki a kan dukkan wayannan kafofi na addinai, wanda ba wai shafi MSSN, Majalisar Shura da sauransu ba kaɗai ba, har na dukkan sauran addinai a cikin jami'a, saboda a samu zaman lafiya mai ɗorewa. A wannan shi ne a taƙaice abin da na faɗa cikin Turanci. A matsayin jami'a yanzu, kamar yadda na yi bayani, duk ya ta'allaka ne da wannan yarjejeniya da aka samu da matsaya bayan mitin da aka yi jiya da DSS da sauran masu ruwa da tsaki. To saboda haka yanzu, kamar yadda ka gansu, yadda na zayyana guda biyar ɗin nan, yanzu a yau ɗin nan ma jami'a shugabannin da sun zauna sun yi mitin a kansu, kuma za a fito da matsayar jami'a insha Allah akan abin da ya shafi komai da komai guda biyar ɗin nan, ba wai lallai shugabancin masallaci ne kaɗai ba.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. حمدا كثيرا طيبا مباركا. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna kara gode wa Allah a bisa wannan ni'ima da Allah ya yi mana mu 'yan uwa musulmai a Nigeria gaba ɗaya. Wannan shine masaya ta hukumomin zartarwa ta jami'ar a cikin ATBU ko na Bauchi. Alhamdulillah, zalika ma kunna nabgi. Zalika ma kunna nabgi. Zalika ma kunna nabgi. Wannan shi abin da muke buƙata. Dama wannan shine abin da kuma hukumomi ya kamata su yi. Yanzu sun tabbatar wa dukkanin musulmai a kowace ɓangare yana da 'yanci ya shiga masallaci ta jami'a, ba ta uban wani ba, ba ta ƙungiyar wani ba, a masallaci ta jami'a ta ATBU, ya je ya gudanar da dukkanin ibadarsa da ya fahimta, ba tare da tsangwama ba, ba tare da zagi ba. Kuma wannan tsangwama da hanawan shi ta sa jami'ar ta yanke hukunci, to kar a je a yi rigima, suka bai wa 'yan uwa Tijjanawa fili 50 by 100 su gina masallaci. To dama wannan buƙatar, rashin wancan buƙatar shi yasa suka bayar da wannan. To yanzu an samu masaya, 'yan uwa Tijjanawa za su shiga su yi wazifansu, za su shiga su yi zikirin juma'ansu, za su yi laziminsu, za su yi maulidinsu, duk bukatu ta addini za su shiga su yi shi. Za su shiga su yi shi. To yanzu wannan shine zaman lafiya. Kai ma ka je ka yi fahimtarka, ni ma in zo in yi fahimtarka a ainihin inda matattara ya haɗa mu. In muka shiga cikin gari, wannan masallacinku ne na 'yan Izala, wannan masallacinku ne na Salafiya. Akwai almajirin Albani da na ji ma da kunne na yake cewa idan nan gaba mutum ya shigo masallacinmu da carbi zai kore shi. Kaga masallacin su ya ce ba san masallacin Allah ba. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahad. Masallaci na Allah ne.
Kuma masallacin nan da Allah ya ce nasa ne, ya faɗi tsarin da za a bauta masa. Wazifan da muke, in baka yadda ba, ba ruwanka, bata shafe ka ba. Mu muna da dalilan da za mu yi. In Allah muka je lahira ya ce saboda mun yi wazifa zai jefa mu wuta, ba bai shafe ka ba. Saboda in mun yi zikirin Juma'a Allah zai jefa mu cikin wuta, bai shafe ka ba, bai shafe ka ba. Wala taziru waziratu wala taziru waziratun wuzra ukhra. Laifin wani ba zai shafi wani ba, laifin wani ba zai shafi wani ba. Yana daga cikin adalar Ubangiji, yana daga cikin adalar Ubangiji. Saboda haka wayannan hukumomi, manzala yana cewa man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Wanda ba zai gode wa mutane ba, ba zai gode wa Allah ba. Hakika wayannan shugabanni jajartu su ya isa a jinjina musu, Allah ya saka musu da alkhairi. Babu wani hukunci mafi daidai kamar wannan hukunci. Saboda haka wallahi tallahi na fi farin ciki akan a ba mu fili mu je a gina a ce mu yi wazifa, akan cewa ga makaranta tana da dama wannan masallacin ta ba mu izini mu yi wannan. Shi ya fi bani farin ciki akan masallaci mu je a ware masallacin mu a ce mu yan ɗarika mu je mu yi, kamar yadda ake a National Mosque a Abuja. Sannan kuma inda na ji daɗi na biyu shine yanzu daga yanzu hukumar makaranta ita za ta nemi limaminta, ita za ta nemi na'ibinta. Wani daga waje ba zai zo ya mata kasa Landan ba, wani ba zai zo ya mata kasa Landan ba. Wannan hukunci ya yi daidai, ya yi daidai. Wani daga waje shi dai yanzu dai ya tafi. Maganan cewa ka janye ka da wani aikin banza is too late, malam, ka tafi kenan. Yanzu hukuma makaranta ita ce take da ikon ta ɗauki limami da na'ibi, ba wani daga waje zo musu kasan landa bai nemi ta da musu fitina da tarzoma. Ba zai yiwu ba wannan, daga yanzu an wuce wannan. Na uku kuma, dukkanin ƙungiyoyin ɗariku za su shiga cikin MMC ko da ba wayan nan su ne masu zantarwa a wannan majalisar shura. Duk wannan shiriritan duk an rusa su. Ma'ana rusa su, ba an rusa su gaba ɗaya ba, a'a, za a kawo dukkanin gamayyar kungiyoyi na Kadiriya, na Tijjaniya, na Shi'a, duk su ne za su zama majalisar shura, ba 'yan Izala kaɗai ba. Wannan shine adalci. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya musu bukatunsu, Allah ya tabbatar da alkhairi a wannan makaranta. Saboda abin da zai sa duniya ta zauna lafiya ita ce adalci, ita ce adalci. Saboda zalunci ba inda zai kai mu. Duk tabarbarewan rayuwarmu da muke ciki saboda zalunci ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Allah subhanahu cewa ya ku bayina, ku sani ni Allah subhanahu wa ta'ala na haramta wa kaina zalunci. Inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman. Na sanya su a tsakaninku ya zama har ya haramta kar wani ya cuci wani, kar wani ya zalunci wani. Ba wani zalunci da ya kai a duniya a ce mutum zai shiga masallacin Ubangiji ya ambaci sunan Allah. Wa man azlamu, haka Allah ya ce, mimman mana a masajidallahi an yuzkara fi isma. Wa man azlamu, ay la ahadan azlama minhu. Wa ya kai wannan zalunci? Allah, wa ya kai wannan azalunci duk duniya? Wa man azlamu, ai amsarta la ahadan azlama minhu, babu mutumin da ya kai wannan zalunci. Mimman mana a masajidallahi, wanda zai hana, ba masallacin ubansa ba fa, ba masallacin uwarsa ba fa, ba masallacin danginsa ba, a masallacin Allah ya hana a ambaci Allah. Allah ya ce duk duniya ba a zalimi irin wannan mutum, duk duniya. Mu Tijjanawa ba mu taba zuwa masallacin yan Izala muka ce za mu yi wazifa ba, ba mu taba zuwa masallacin Salafiya muka ce za mu yi zikirin Juma'a ba, ba mu taba zuwa ba. Amma masallacin Allah, masallacin manzon Allah, ba masallacin diraran wa kufran wa tafrikan bainal mu'minina ba, ba mu taba zuwa nan ba. Amma masallatan Allah dole mu shiga mu yi zikirin Juma'a, mu yi wazifa.
Mu 'yan Nijeriya ne, kasa ta ba mu dama duk inda wannan kayan gwamnati ne, masallacin gwamnati ne, mu shiga mai idar da ibadan da muka fahimta a ciki. Kuma dokan Nijeriya ne, ba ma wai mu musulmai mu 'yan ɗarika ba, a'a, dokar Nijeriya ta yadda duk bautan da ko da amalanke ne ka ci ka yadda wannan shine Allahnka, dokan Nijeriya ta yadda ka je ka bauta wa amalanke ba tare da songama ba, ba tare da zagi ba. In shanu kace shine ka yadda abun bautanka, dokan Nijeriya ta baka dama ka je ka bauta masa. Amma wani sinanne, wani la'ananne marar albarka, ɗan zani anguwa ya fito ya ce ba za a yi zikirin juma'a a masallacin Allah ba, ba za a yi wazifa a masallacin Allah ba, amma shi zai zo ya ce iyayen manzon Allah suna wuta a cikin masallacin Allah. Zai zo ya ce ya haɗa manzon Allah da dabbobi a cikin masallacin Allah. Zai zo ya ce Annabi Muhammadu mutum ne kamar sa a cikin masallacin Allah. Ya koyar da ta'addanci a masallacin Allah, ya kawo Boko Haram a cikin masallacin Allah, ya koyar da aji a kashe mutum, aji a yanka mutum a cikin masallatan Allah, ya koyar da harbi da ɗana boma-bomai a cikin masallatan Allah. Wannan duk wayannan mutane sun yi wannan abu, amma mu babu ranan da aka kalle mu da reza, ba inda muka taba koyar da ta'addanci. Amma mu ake songama kullum, kuma mun fi kowane ƙungiya yawa a Nigeria. Kowane kungi mun kai kusan mun tasamma miliyan 100 a Nigeria 'yan ɗarikar Tijaniya. An wuce miliyan 70 zuwa 80, ana neman 100 'yan ɗarikar Tijaniya. Duk kasan nan ba wanda za su yi taro su haɗa mutum miliyan 10 a taro a wase lafiya in ba 'yan ɗarikar Tijaniya ba. Amma wasu sinannu wanda suka kawo Boko Haram, suka kawo ta'addanci, suka kawo kashe-kashe, suka kawo yanke-yanke, suka kawo harbe-harbe, suka kawo ɗana boma-bomai, amma wai har yau wai su suke da iko a makarantun gwamnati, su suke da iko a ma'aikatan masallatan ma'aikatan gwamnati. Kaga ta wannan ɓangare za mu iya mu ce to gwamnati ita ce ta ɗaure wa ta'addanci gindi, wanda tun da aka yi Nigeria ba a taba samun su da matsala ba. Hatta 'yan sanda su masunanmu a wajensu no trouble, in ji Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Saboda haka wannan abin bajinta da gwaninta da adalci da hukumomin ATBU suka yi, Allah ya saka musu da alkhairi. Babu adalci da ya wuce wannan. Allah ya saka musu da alkhairi. Mun za mu kwana cikin farin ciki. Wallahi tallahi, wannan shi ya fi burge ni akan a ce an ba mu masallaci mun gina mu je mu yi wazifa. Saboda an nuna cewa kenan su ne da kasan, an nuna cewa su ne da makarantan. Wai har mutum saboda makaranta ta ba da, kun hana mutane su yi wazifa, kun hana su yi zikirin juma'a. An je hukuma saboda zaman lafiya ta je ta ba su fili su gina, amma wai mu ce wai saboda wannan mutum ya ce ya resign. Allah ne ya kawo ƙarshen Izala a Nigeria, Allah ne ya kawo ƙarshen sa, saboda zuwa gaba bala'i ne wannan a makaranta. Shi yasa Allah ya kawo ƙarshen sa. Wai jiya ne ko da ne wai ya dawo cewa wai ya dawo. Ai sai dai malam ka je ka gina a gidanku masallaci ka dawo wajen. Wannan ka sake dawowa limami a masallaci ta hayhata hayhata limatu aduna. Ka ji dai hukuncin da suka ɗauka. Yanzu nan gaba makaranta ita ce za ta ɗauki limaminta da na'ibinta. To ina maganan ka dawo, ina za ka je? Shi ya ɗauka fa kawai kamar ya ka saki matanka ka ce ka dawo da ita. Malam, aiko gidan ubanka ne ka fito ka ce ba ruwanka da babanka, ka bar gidansa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ka dawo gidan uban nan naka sai babanka ya yadda. Wallahi tallahi, in duk duniya suka taru babanka ya ce tunda ka ce ni ba babanka ba ne, ka yaye min zani a kasuwa, ka fice ka fita ka bar gidana, ka ce yanzu ka dawo, kariya ne, ba za ka shiga duk duniya ba wanda ya isa ya tirsasa babanka, dole sai ka shiga gidansa. Sai dai in bayan ya mutu ka zo kai gado, gidansa ne. Balle jami'a din ba taku ba ce, ba ta 'yan izala ba ne, ba na gidanku ba ne, ba na danginku ba ne jami'ar. Wai wai ka dawo.
Wato Shehu Ibrahim ne yake cewa wa za ajabun kal isu wal ma'u fawqaha tamutu zima Allah tanalu sabila. Wannan shi ne wa za ajabun, yace wannan abun mamaki ne. Kal isu wal ma'u fawqaha, kamar rakumi ne tana ɗauke da ruwa a kanta, ta mutu zima'an, kuma za ta mutu da kishin ruwa, la tanalu sabila, ba ta samu hanyar da za ta sha ruwan ba. Gashi fa an yi mata laftun kaya da ruwa, amma kuma kishin ruwa ne zai kashe shi. Wannan shine dan izala, shine abin da Mansur Isa yayi. Wannan shine abin da Mansur Isa yayi. Wa za ajabun, wannan abin mamaki ne. Kai ne limami, kai ne kake kula da sauran masallatan, amma saboda hau dan an baya wasu fili, maimako ka je ka samu wayannan hukumomin, me yasa kuka yi haka? Ku zauna a tebur ku fahimci juna. Ka fito ka zo social media ka ce kai resign, ka mika musu takarda, wai kuma ka zo ka ce wai ka dawo. Yanzu wani a ce maka professor, da Allah ya za a ce maka professor wai ka dawo? Ka riga ka yi resign fa ba. Yanzu fa in ma za a ɗauki limamai, sai dai ka shiga jerin manema fa. Yanzu a ce jami'ar da ta ce yanzu ita ce za ta shiga, to shi kenan jami'ar sai ta sanar cewa za ta ɗauki limamai masu capacity kaza da kaza. To yanzu sai dai ka shiga jerin masu nema. In ka yi sa ka ci, ka dawo. In baka ci ba, shi kenan ka koma gidanku. Kamar wannan ne ba, kamar matarka ne ka sake ta saki uku, a saki idda ya kare, yanzu kai ma sai ka shiga jerin masu nema. Haka ne ba? Wai na dawo. Ah, to ina resignation da ka rubuta ma makaranta ka ce kamar Sani za, wallahi tallahi baka taba yin dolanci irin wannan ba, wallahi baka taba yin hauka irin wannan ba. Amma wannan duka ba wani abu ba ne, kamuwar Allah ne da kake cewa nan da shekara 20 zaka kawo ƙarshen ɗarika. To yanzu dai Allah ya kawo mana ƙarshen ka, Allah ya kawo ƙarshen ka. Shi yasa ɗarika ikon Allah, ikon Allah. Wa za ajabun kal isu wal ma'u fawqaha tamutu zima Allah la tanalu sabila. Wato hau in ya riga yayi yawa a jikin mutum, sai ya dafa wa kansa wuka. In ba haka ba, me ya kai ka da yin resign? Me ya kai ka da har ka ce wai ka bar masallacin kawai dan an baiwa wasu fili su gina masallaci su yi wazifar su, saboda kun hana su wazifa da zikirin juma'a? Kuma wai abin da yake ban mamaki, wai ya je ya zauna a Kano, ya shiga wani masallaci ya ce wai ya dawo. To in kai saka je jami'ar ma da ka ce ka dawo, ka shiga kai sallah. Ana ai wannan ta riga ta wuce. Gobe ma wani ya aikata irin wannan. Daurawa shi yayi wannan barazana a Kano, wai shi ya sauka daga hukumar da yake yi. A ai haƙuri, kaza kaza kaza. Mutane dubu nawa suka fi ka quality? Dubu nawa, dubu nawa a limancin mutum dubu nawa a Bauchi sun fi ka quality, sun fi ka ilimi, sun fi ka zalika. Wannan kawai falala ce ta Ubangiji da Allah ya baka. Kar ka ɗauki wai kafi kowa ne, kar ka ɗauki cewa kafi kowa malanta da sani. A'a, ba haka ba ne. Kawai Allah ne cikin ikonsa ya bi ka. Shi yasa in kai arziki ko ka zama ban mulki ko ka zama malami, kar ka ɗauka kawai a'a ba irin ka ne. A'a, a cikin mutanen da sun zauna suna sauraron ka, ya kamata duk malami ya san da haka. Ka tabbatar akwai wanda ya fi ka, ka tabbatar akwai daidai da kai, ka tabbatar akwai wanda ka fi su. Saboda haka a cikin Bauchi a jami'ar ma akwai wanda sun fi ka malinta dubbai. Saboda haka wallahi tallahi alhamdulillah muna gode wa Allah, Allah ya kawo mana ƙarshen yan izala a kasan nan. Duk inda kuka yi kane kane, Allah yana ruguza ku. Gashi nan mutum ya ɗauki ya dafa wa cikin wuka da kansa. Garin tone tone kaza ya tono wukan yanka shi. Wannan duka alakinmu ne yake kama ku da kuka hana mu zikirin Allah a masallatan Allah, wanda muna da dalilai cikin nassosin Kur'ani, muna da dalilai a cikin hadisan manzan Allah rututu rututu na yin wazifa da na zikirin juma'a. Sahabban manzan Allah sun yi da'ira, sun yi zikiri. Ka je ka duba kawai Riyadu Salihina, babu hilaku zikir haka Imamu Nawawi ya kawo a cikin Riyadu Salihina. Babu hilaku zikir, babu ayi kuri, ayi zero, ayi o, ayi round, ayi la ilaha illallah, la ilaha illallah. Imamu Nawawi ya kawo a cikin Riyadu Salihina, babu ayi round, ayi kuri, ayi da'ira, ayi zikiri. Kuma ya kawo hadisan manzan Allah. Manzan Allah ya kawo, ya zo ya samu sahabbansa sun yi kuri, sun yi round, suna zikiri a cikin masallacinsa. Sai na Mu'awiya ya fito masallaci, ya tarar da sahabbansa sun yi round, sun yi kuri, suna zikiri. Hatta ya ce musu: "Allah Allah, ma ajlasakum?" Kalu ma jalasna illa, kalu jalasna nazkurullah. Ya ce: "Ma ajlasakum, me ya zaunar da ku?" Manzon Allah ma haka ya tambaye sahabbansa: "Ma ajlasakum, me ya zaunar da ku?" Kalu jalasna nazkurullah. Manzon Allah ya ce: "Allah Allah, ma ajlasakum illa zaka?" Kalu ma ajlasana illa zaka. Manzon Allah, Jibrilu ne ma Allah ya aiko, ya ce ka je ka gaya wa shugaban halitta Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, gashi nan Allah yana yi wa mala'iku gori. Manzon Allah ya fito a guje cikin masallaci, ya zo ya samu sahabbansa sun yi da'ira, sun yi kuri, suna zikiri. Manzon Allah ya ce musu: "Ma ajlasakum, me ya zaunar da ku?" Buhari da Muslim su suka rawaci hadisi. An ce maka furof kawai ka ɗauki kai kanka, kai jahili da baka san komai ba. Ma ajlasakum, manzo Allah ce me ya zaunar da ku? Qalu jalasna nazkurullah, mun zauna ne muna ambatan Allah, wa nashkuruhu, kuma muna gode masa, alama hadana ila abin da ya shiryar da mu na musulunci. Qalu ma ajlasakum illa zaka, ba abin da ya zaunar da ku illa wannan. Allah Allah, ma ajlasakum illa zaka. Kalu ma jalasna illa zaka, sai ba abin da ya zaunar da mu in ba wannan ba ya Rasulullahi. Mun zauna ne mu yi ta zikiri, mu gode wa Allah a bisa musuluncin da ya ba mu. Manzo Allah ya ce musu: "To, ban ba ku rantsuwa ba dan tuhuma, ban ba ku rantsuwa ba dan tuhuma, face sai dai yanzu nan ne mala'ika Jibrilu ya zo mini yana bani bishara cewa ga Allah yana gorantawa mala'iku sahabbanka, yana gorantawa mala'iku sun zauna suna zikiri." Akwai hadisin mala'iku duk duniya kullum suna zuwa doron kasa suna neman masu zikiri. Ba masu dogon gemu suke nema ba, ba masu dangale wanda suke nema ba, kai ba ma masallata suke nema ba, ba masu azumi suke nema ba. Suna neman a ina ne aka yi da'ira, aka yi kuri, ana la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yaltamisuna ahlu zikiri, suna neman ma'abota zikiri. Kullum mala'iku sayyahina suna neman, suna bin kororo kororo suna neman masu zikiri. Faiza wajadu qauman yazkurullaha, in sun samu wasu jama'a suna ambatan Allah, sai ga ce yake ce hallumu ila hajatukum, ya kira sauran ƴan uwansa da suka shiga suka bazu, wanda suka yi ta Niger, wanda suka yi ta China, wanda suka yi ta America, ku zo, ku zo Nigeria, a nan gashi nan ATBU a Tafawa Balewa, ga wasu ƴan uwa sun yi da'ira, sun yi kuri, suna zikiri. Su zo su kewaye wayan nan wanda suka yi kuri, suka yi da'ira, su kewaye su har su dangana ila sama'id duniya, zuwa ga saman duniya. Suna ta, sannan ba za su rabu da su ba hatta sai sun gama zikiri. Idan aka gama shine sai su tafi wajen Ubangiji. In sun tafi wajen Ubangiji, Allah ya ce: "Daga ina kuke zuwa? Daga ina kuka zo?" Min indi ibadillaka, daga wajen wasu bayinka muka zo. Me suke yi? Me suke yi wannan bayin? Mala'iku sai ce: yusabbihunaka wa yuhallilunaka wa yukabbirunaka. Ba dogon gemu ake magana ba, da Allah ka riƙe dogon gemun ka. In ka riƙe duk ka tattara gemun in izala na duk duniya, la ilaha illallah ƙwaya ɗaya fi shi. Kana mana barazana da wani dogon gemu ka da dangale wandon ka na banza da wafi. Mun muna magana la ilaha illallah, kai kana magana dangale wando. Da Allah mun hada hanya ɗaya da kai. Kaji dai da ambato wa yuhallilunaka, suna la ilaha illallah, suna la ilaha illallah.
Me suke nema? Aljannanka. Sun taba gani? Ba su gani ba. Yaya da sun gani? Da sun sananta yin zikiri. Da me suke neman sari? Da wutanka ya Ubangiji. Sun taba gani wutan? Ba su gani ba. Yaya da sun gani? Da sun kara nesanta kansu daga shi. Allah ya ce to ku shaida mala'iku, inni kad gafartu lakum, ni na riga na gafarta musu, ni na riga na gafarta musu. Inni kad, Buhari ya ruwaici hadisi, Muslim ya ruwaici hadisi. Malak, get out my friend. Me ka karanta? Buhari da Muslim su surka wuce wannan hadisi. A ruwayar Imam Muslim da ya ce inni qad gafartu lahum, ni na gafarta musu. Fakala malakun minal mala'ikati, sai wani mala'ika a cikin mala'ikun, a wata ruwayar dukkan mala'ikun suka faɗa, ya ce ya Ubangiji, fihim fulanun abdun habba'un, a cikin wayannan zakiran, wayannan 'yan wazifan, wayannan 'yan zikirin da suka taru suna yi, fihim a cikinsu akwai wani bawa mai yawan laifi, kuma ba a cikinsu yake ba. Inna ma marra fajalasa, wucewa ne yake yi kawai saboda sai gumi ne, ya ga ana zikiri, ya ga ana la ilaha illallah a da'ira, wayannan wasu 'yan bidiya ne, wayannan me suke yi ne, ya leko dan kawai gulma. Su wannan baya cikinsu. Inna ma marra fajalasa, yana wucewa ne kawai ya ga mutane suna zikiri, sai ya leka ya ce me ne suke yi, bari in saya in gani. Shikenan. Ka ji abin da Allah ya ce, hum qaumun la yashqa jalisuhum, su mutane ne da idan ka rabe su ɗan wuta ba zai rabe su ba, ɗan wuta ma ba zai rabe su ba. Hum qaumun la yashqa jalisuhum. Ba mu ba ake magana fa malam, dalla ka koma gefe, ba mu ake magana ba. A'a, wanda ya rabe mu ma ya zo ya zauna tare da mu, muna bashi tikitin aljanna. Wanda ya raba da mu muna bashi tikitin aljanna, ya ci alfarman mu. Hum la yashka jalisuhum, haka Allah ya ce. Inni kad gafartu lahu, shi ma na gafarta masa. Shi wanda ya zo sai gumin, shi wanda ya zo dan gulma din, shi ma Allah ya ce ya gafarta masa saboda albarkacin mu. Amma yau muka zo duniya wasu sinannu, wani la'anannu, mu da muke zikirin aka ce mu 'yan wuta ne. Kuma duk duniyar musulunci, duk duniyar musulunci babu wata firak da suke da'ira suke kuri a masallaci su yi zikiri in ba 'yan ɗarika ba. 'Yan ɗarika ne kaɗai suke kuri, suke rawun suke. Kuma gashi nan manzon Allah ya tabbatar ana za a yi ana an yi kuri a zamaninsa, ya zo ya tarar da sahabansa an yi kuri, an yi da'ira, ana zikiri. Imam Muawiya ya tarar da sahabban manzon Allah sun yi kuri suna zikiri a cikin masallaci. Hadisi yana nan, Buhari da Muslim su suka ruwaito. Amma wani ɗan iska kawai shatale-tale ya zo ya ce wannan haramun ne, bidi'a ne, ‘yan wuta ne. Lalayin banda dabba, ya za in zauna in ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, mu je lahira kawai ya ce kai na ɗan bidi'a ne ka tafi wuta? In banda dabba wa zai faɗi wannan? Ya za a ce kawai in ce a kawo salati 10 ga manzon Allah bayan liman ya ce assalamu alaikum, a ce a kawo salati 10 ga manzon Allah, a karanta ayatul kursiyu, a karanta laqad ja'akum, a karanta li'ilafi, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, alam nashra da iza ja'a, Allah ya ba mu arziki mai yawan albarka, mu karanta inna anzalna, Allah ya shirye da ƴaƴanmu. Kawai saboda wannan addu'a sai Allah ya tattara mu ya jefa mu wuta. In ban da balidi dabba wa zai faɗi wannan magana? In ban da dabba wa zai faɗi wannan haka? Ka danganta wa Allah zalunci. In ban da dabba waye ne kawai don na riƙe carbi ina tasbihi Allah ya jefa ni wuta? Wannan shine fa abin da yan izala suka zo suka koyar da suka ce kullu bid'atin dalala. Wannan shine fa abin da suka koyar. Kai kuma dakiki wawa ka biya musu, wanda su suna wannan addini na dan kuɗi. Yanzu gashi nan satin da ta gabata, satin da ta gabata duk yan izalan Nigeria kankara kaf, gabar yamma kudu arewa, state 16, mun je mun yi wa jatumar Tinubu addu'a a Central Mosque. Kashim Shettima shi ya wakilci Tinubu. Muka je muka yi addu'a. Inda zaka gane yan izala makaryata ne, mayaudara ne, wanda suka ce sadakan uku haramun ne, wanda suka ce sadakan bakwai haramun ne, Wanda suka ce sadakan 40 haramun ne, wanda suka ce sadakan shekara haramun ne. To na tabbata jatumar shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ba ta duniya, alal akalla za ta yi shekara 3 ko 4. Gashi kuma takardar dama an buga a cikin takardar, gashi nan za a yi wa jatumar shugaban kasa Tinubu sadaka da addu'a. Amma billahi lazi la ilaha illa huwa, inda zaka san wayan nan mayaudara ne, addini suna yi ne dan kuɗi. Kaf Nigeria state 36, babu inda 'yan izalan Jos da Kaduna ba su zo ba, kaf gaba ɗayansu. Kuje kuma kuje ku danna gani, program din yana nan an yada shi a duniya. Wannan satin da ya wuce, bai kai sati ɗaya kenan, Lahadin nan da ya wuce shine sati ɗaya. Lahadin nan da ya wuce shine sati ɗaya, Litinin, Talata, yau Laraba. Yanzu yau kwana 11 kenan da muka je muka yi wa jatumar Bola Ahmad Tinubu addu'a a Abuja. Lawan Triumph a gabana aka sallame shi, a gabana ya jingina karatunsa na Lu'ulu'u wal Marjan, ya zo sadakan bakwai. To wayannan in ka biya musu, ina za su ajiye ka? Ina za su biya ajiye ka? Duk kariya suke. In aka ce maka bidi'a, to billahi la ilaha illa huwa, abun ba sabon kuɗi ne, shi yasa suke cewa bidi'a. In ka ce sun ce maka sunna, to billahi abun akwai samun kuɗi ne, ba wai ya tabbatu daga wajen manzon Allah ba ne. In aka ce maka bidi'a, a'a, ba dan manzon Allah bai ba ne, ba dan manzon Allah ya hana ba ne, a'a, abun ba a samu kuɗi ne a cikin sa. Amma da yake gasan Alkur'ani akwai samun kuɗi, suna gasan Alkur'ani. Allah bai ba inda Allah ya ce a yi gasan Alkur'ani. Gashi dai ƙarshe da na gaya muku, yau kwana 11 mun je mun yi wa jatumar Bola Ahmad Tinubu addu'a a Abuja. Duk izalan Jos, Kaduna, duk sun je wajen. State 36 ba inda ba su zo ba. Wannan in ka bi su, a wani tasha za su sauke ka? Saboda haka muna bauta Allah ne a bisa yaƙini, ba da shakku ba. Billahi la ilaha illa huwa, muna ɗarika ne a bisa yaƙini. To abin da muke yi, ba abin da muka saba wa Allah. Iza qulta hal zal wirdu nahju Muhammadin, aqulu na'am, wirdi li naili safai, fama fihi illa zikru lillahi wahdahu, tusalli ala al-muqtari khairu wara'i, fama fihi zikru shaykhi aw zikru ghairihi, fa wirdi li da'il abdi aina dawa'i. Idan ka tambaye ni wannan ɗarikar Tijjani da kuke yi, shin tafarkin manzon Allah? Shehu Ibrahim ya ce na'am. Birtijal da babban murya za mu amsa maka na'am, wannan tafarki ne na Allah da na manzansa, saboda ba komai a cikinsa illa zikru lillahi wa sai ambatan Allah shi kadai. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wannan sunan ba sunan uban kowa ba ne a duniya, sunan Allah ne, kuma shine mafi girman kalma. Manzo Allah na cewa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Shi muke faɗa a cikin masallaci. Sai astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa qayyum, shi muke faɗa a cikin masallaci. Sai salatin annabi, shi muke faɗa a cikin ko a gidan giya na karanta wannan, Allah zai ballada, balle a ɗakin Allah, a masallacin Allah. Saboda haka daga ƙarshe dai ba zan sawaitawa ba, duk da na sawaita ban saba mani ma zan zo haka ba. Allah ya saka wa hukumomin jami'ar ATBU da albarka. Kuma wannan hukuncin da suka yi mu yayi mana, alhamdulillah, yayi mana, yayi mana 100%, 100%. Mun gode musu, Allah ya saka da alkhairi. Kuma da wannan muna kira ga babban murya ga sauran jami'o'in Nigeria su yi koyi da jami'ar ATBU na Bauchi, su yi koyi da wayannan shugabanni na gari, kar su bari wayannan mayaudara su yaudare su. Nigeria kasa ce da yake ya game kowa da kowa, kuma makaranta ba na uban wani ba ne, balle ya ce na gadonsa ne, shi zai yi abin da ya ga dama. Masallaci na gwamnati ne. Kuma wayannan abin da shugabanni suka yi, ko wasu aka canja aka zo, shi din za a yi, saboda me? Abin da suka yi abu ne mai kyau suka yi. Amma idan aka kebewa wasu siraru ikon ibada, aka hana wasu, to ko da yaushe sai an yi rigima. Saboda haka nan gaba limami ma in za a ɗauka, to a ɗauki ɗan ɗarika, a ɗauki ‘yan izala. Wannan shine sabilu salam. Kuma a baiwa kowane musulmi daman ya je ya gabatar da ibadarsa, muddin in bai saba wa shari'ar musulunci ba.
Wannan shine kiranmu ga sauran kuma jami'o'in Nijeriya da sauran makarantun sakandare dukka da ma'aikatun gwamnati. Wannan ya zamanto musu izina, su yi koyi da wannan shari'a da wayannan suka yi, shugabanni adilai, a baiwa kowa 'yancinsa. Mutum in ya koma masallacin ubansa, masallacin da kungiyansa, ya yi abin da daga dama. Amma in ka zo ka samu masallacin a ma'aikata, to baka da wani hurumi a kai. Ka zo ka samu masallaci a kasuwa, baka da hurumi a kai. Ka zo ka samu masallaci a makarantun gwamnati, baka da hurumi a kai, baka da ta cewa a kai, saboda wannan kayan gwamnati ne. Duk Nigeria, duk dan Nigeria yana da iko a kansa. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Kin gaji ko? Sannu.